الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واذكروه ولا تنسوه، وأطيعوه ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه. Bayan Allah, ina mana wasiya, ina farawa da kaina da kuma gare mu gabaki ɗaya kan mu ji tsoron Allah, mu tuna shi kada mu manta shi, mu rinka biyayya gare shi kada mu daina saba masa, mu rinka gode masa kada mu butulce masa, mu riko da amintacciyar igiya ta wannan addini na Musulunci. Hakika Allah ya yi mana baiwa da samu cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummar rahma, al'ummar annabin rahma. Daga cikin rahmar da Allah ya yi mana shine yadda Allah ya ba mu basira akan yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cikakkiyar koyarwa kan yadda za mu samu cikakkiyar falala a wannan rayuwa tamu. Kowace rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa kowace rana da ta zo ganima ce a gare mu, ganima ce a gare mu da za mu yi guzurin alheri mai yawa, da za mu riski abin da ya kubce mana na takasiri da muka yi a cikin bin Allah, da za mu tuba ga Allah akan kurakurai wanda muka yi tsakaninmu da Allah. Da haka ne za mu samu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yayin da aka tambaye shi, wane ne cikin mutane ya fi kowa falala, wane ne ya fi kowa alheri? Ya ce mafi alherinku wanda Allah ya ba shi tsawon rai kuma ayyukansa suka yi kyau. To wanda ayyukansa suka yi kyau shine wanda yake ganin kowane wayewar gari da ya zo masa dama ce Allah ya bashi na ya guzurin alkhairi. To musamman lokuta masu falala, a lokuta masu falala wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ruɓanya ma bayi ayyukansu, yake shigan musu da falala iri-iri. Daga cikin lokuta masu falala akwai wannan watan da muka shiga cikinsa yau ɗaya ga wannan wata, watan Sha'ban. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Usamatu bin Zaid, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, ya ce, ya Rasulallah, na ga kana yawan azumi a cikin watan Sha'ban irin yadda ba ka yi a wani wata. Ya ce wannan wata ne da mutane suke rafkanuwa ga barinsa tsakanin Rajab da Ramadan, kuma wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Ubangijin bayi. Don haka nake so a ɗaukaka ayyukana alhali ina azumi. To wannan wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da wannan sifa cewa wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah, kuma wata ne da mutane suke rafkanuwa ga barinsa. Ita ibada yayin da mutane suke gafala ga barin yinta ta fi girma, ta fi lada, ta fi alheri a wajen Allah. Kamar yadda ambaton Allah a cikin kasuwa girmansa ya fi ambaton Allah ba a cikinta ba, saboda mutane sun shagaltu da harkokin duniyarsu. Mutum ya zamanto ya mai da hankalinsa a cikin ambaton Allah a cikin kasuwa, wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi. Haka rayar da tsakanin magariba da isha shi ma lokaci ne da ake shagaltuwa da rayar da ƙarshen dare, lokaci ne da ake shagaltuwa da yin sallah lokacin walaha, lokaci ne da ake shagaltuwa da harkokin duniya, da yin ibada bayan a sa'ar ƙarshe ta ranar Juma'a. Duk waɗannan lokuta ne Da ake gafala gabarin tuna Allah da shagaltuwa da ibada, idan mutum ya raya su, Allah zai ɗaukaka masa ayyukansa, Allah zai yawaita masa alkhairin ayyukan da ya aikata. To haka nan watan Sha'aban shi ma yake, wata ne tsakanin watan Rajab, wanda wata ne daga cikin watannin alfarma, da watan Ramadan, watan albarka, watan azumi. To don haka ya zamanto mutane sai su rabkana gabarinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana kyautata ibada a cikinsa, saboda mu samu alkhairin da ke cikinsa na yin ibada yayin da mutane suka rabkana gabarin yinta. Sannan daga cikin hikimar yin ibada a cikin watan Sha'aban, kamar misalin sunnoni ne ratibai da ake yi kafin sallar farilla, wanda malamai suka bayyana hikimar wannan shine mutum ya shiga cikin ibadan farilla da shiri akan cewa zai shiga wannan ibadar wanda har ya horar da kansa akan santa da kuma yi mata kyakkyawan tanadi. To haka watan Sha'aban yake, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan azumtarsa, yana azumtarsa sai kaɗan daga cikin kwanakinsa. Wani wata shekarar ya azumce shi kusan gaba ɗayansa, wata shekarar kuma ƙasa da haka. Abinda kawai aka yi kasheji gare mu kan mu bashi shine azumin kwanaki 2 ko kwana 1 kafin ƙarshen watan Sha'aban, shi ma sai ga wanda yake ba shi da wani azumi wanda yake ya riga ya saba a kansa, kamar mai azumtar kwanaki ukun ƙarshe na kowane wata, ko mai azumtar Litinin da Alhamis idan ɗaya daga cikin kwanakin ya faɗo a ƙarshen watan, ko mai yin azumin ramuwar Ramadan, ko mai yin azumin kafara, sawa'un kafarar rantsuwa ko kafarar kisan kai wadda ta faɗo a cikin waɗannan kwanaki. Amma in ba haka ba, ba a so a fari azumin nafila kafin wannan wata na Sha'aban ya ƙare da kwana 2 ko kwana 1. Makasudi don saboda kada a bayar da shi ya zamanto ya yi kama, a mayar da shi ya yi kama da azumin watan Ramadan. To Allah ya yi mana ni'ima, ya sanya dare da rana suna jujjuyawa a gare mu, domin duk wanda yake so ya gode ma Allah ya gode masa, wanda yake so kuma ya tuna da Allah ya tuna da shi a lokuta masu falala. Sannan a cikin wannan wata na Sha'aban akwai daren nisfu Sha'aban, daren 15 ga wannan wata, wanda ya zo a hadisi a cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana hangen bayinsa a daren nisfu Sha'aban, daren 15 ga watan Sha'aban, sai ya gafarta ma dukkaninsu illa mushriki ko mai gaba da ɗan uwansa. Don haka mu guji shirka, mu guji harkar tsafi da bori, musamman wannan wata ne na tuba. Kada mu zo lokacin da alke shirin, lokacin da Allah yake wannan gafara, ana shirin shiga watan Ramadan, mu zamanto mun shiga cikin watan Ramadan muna haramtattu. Kuma mu kiyayi gaba da 'yan uwanmu, mu kiyayi gaba tsakanin abokai, tsakanin abokan hulɗa, tsakanin abokan cinikayya, tsakanin 'yan uwa. Wanda ya san tsakaninsa da iyayensa ba kyau ya gyara, wanda ya san tsakaninsa da 'yan uwansa ba kyau ya gyara, wanda ya san tsakaninsa da iyalinsa ba kyau ya gyara, wanda ya san tsakaninsa da abokansa da abokan hulɗarsa babu kyau ya gyara, wanda ya san akwai amana da ta shiga tsakaninsa da 'yan uwansa wadda har take nema ta sa gaba a tsakaninsu, ya daidaita ya gyara. Kada mutum ya zo ya samu wato taɓewa a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake kyautar da baya bukamarta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake masahabbai bishara da watan Ramadan yana cewa duk wanda Allah ya haramta masa alherin da ke cikin daren da ke cikin watan Ramadan, daren Lailatul Qadr, hakika wannan taɓaɓɓe ne. To ba iyawarka bace, ba dabararka bace, ba wani abu ba ne illa tsakaninka da Allah ne. Ka gyara tsakaninka da Allah ta hanyar ka daidaita, ka inganta tsakaninka da bayin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka cikin masu arziki, ya tsirar da kai daga taɓewa. Allah ka tsirar da mu daga taɓewa. Amma abin da ya zo Na yin wata nafila ta daban a daren nisfu Sha'ban ko yin azumin ranar nisfu Sha'ban, to wannan babu wani koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo a kansa. Bal malamai, musamman malaman Madina irin su Imamu Malik da almajiran mazhabarsa, sun yi tsananin gargaɗi akan yin wata ibada ta musamman a daren nisfu Sha'ban ko yin azumi na musamman a wunin nisfu Sha'ban, sun sifanta shi daga cikin ayyukan bid'a. Don haka muna da wadata a cikin sunna ga barin yin wani abu na bid'a. Abubuwan da suka zo mana na raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ishe mu, sun wadatar da mu ga barin kage-kagen abubuwan da ba su da asali da neman falala inda ba a nan take ba. Dukkan falala tana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk wanda yake tsammanin akwai wata falala da za a samu wajen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ya mugusta zato ga Allah, ya mugusta zato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa babu wani alkhairi face na nusashe ku ya zuwa gare shi, babu wani sharri face na gargaɗe ku ga barinsa. Mu yawaita salati a gare shi, musamman a wannan rana, ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya salati a gare ni sau ɗaya, Allah zai masa salati sau 10. Kuma Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، وعاف مبتلانا، وانصرنا على من عادانا، واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اختم بالصالحات آجالنا. اللهم تقبلنا في الصالحين عندك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.